Abin da muke ja yanzu shine ga dai kayayyaki nan wurin. Ba za mu ba da kaya mu yi releasing kaya zuwa INEC ba tare da an sallame mu ba. Muna nan, ga mu nan mata mun haɗu. Za mu koma bakin gate mu tsaya, babu ba mu ga motar da za ta zo ta hidda kaya ba. Mace dai tana da doka, don haka nan babu namijin da ya isa ya sa mana hannu. Idan ka san kanka, kawai ka yi magana inda kuɗi suke, ai releasing kuɗi a ba mu, don gwamna ya ba da kuɗi. To a gaskiya, fi sibilillahi, mu ce dai kawai dai mun ga alamun ana son yaudarar mu. Na gode. Duk wanda ka gani nan wurin wanda ya applying kuma ya samu, ya zo nan ne ya baro gida ne domin ya zo ya yi aiki, a bashi ihsani, ya koma gida. In ɗiya gare ka, ka kai lalura ɗiyanka. In kana da wata lalura, ka kai. To kuma zuwan da mun kai, sanin kowa ne a siyasa, idan an ka ce ran zaɓe ka zo aiki, wa'yanga jami'an tsaro, wa'yanga masu aiki, ana ɗan ba su ruwan sha. In son samu ne ma har da abinci a ɗan ba su su ci. Ƙarfe 4 da wani abu ni tashi gidana. Ni shigo nan wurin ƙarfe 6, ko kari ban yi ba. Har bisa ga haza yanzu sai da mijina ma ya kawo min abinci yanzu na ci. To amma an ka waye gari ba ruwan sha, babu abinci. Mun ƙare kuɗin da an ka ce za a ba mu na abinci, an ce dubu guda guda za a ba kowa. Well and fine. Mun yi accepting, duk da kowa ya san halin da ake ciki yanzu, ko jariri wallahi ba a iya ciyar da shi da 1,000, sun yi kaɗan. Amma mun ce mun yadda, saɓanin da yadda ake ba da 5,000 kuɗin abinci, mun jiya dubu gudan, to ina dubu gudan ba a ba mu ba. Kuma an ka zo kuɗin aikinmu, an ka dawo makin mu ga an ba mu typed form, ma'ana form ɗin da an ka yi typing, an ka yi designing, an ka yi mai table da niyyar mu sa hannu, a kira sunayenmu da ga list, kowa ya zo ya sa hannu, ya rubuta suna, ya rubuta account details. Ba wannan, sun ɗauko takarda sun ba mu, sun ce kowa ya te ya rubutu. Shin idan sun ce kowa ya te ya rubuta, na ɗaya ba a bi tsari ba, ba a bi tsarin da a rubuce a cikin takardar INEC ba. Shin kai ga naka tunani, muna hada hankalinmu, ba yara muke ba, ga naka tunanin wannan takardar za su yi wanda ita ba su yi. Sun yi wannan, sun yi hakan ne domin idan mun ka gama rubutawa su tahi, mu tahi gida, in mun tahi gida su zo su kwashe kayan su su yi ta tahiya. To shi a dalilin da yasa tunda mun riga mun hango in dai an kai announcing babu wanda zai ba mu kuɗin mu. Tun da dai gwamna ya ba da kuɗi, a ba mu abinmu.
Shin Hajiya, yanzu me kuke tunani?
Ka tsaya, magana mai ban kai ƙarshe ba, ka bari in kai ƙarshe.
Mun yi aiki, mun gama aiki, amma mutanen namu sun zalunce mu, sun tafi da kuɗaɗen mu. An zo mun manyan wurin mana, yan INEC mana, sun ce gwamna bai ba su ko naira ba. Kawai an turo su ne da yan ballot paper, sun zo sun rarraba mana. In fact ma mun zo mun yi aikin namu, ko asalin copies in babu na ƙwarai. Sun zalunce mu, sun riƙe mu. Ga yana akwai wanda ya fito tun ƙarfe 5 wurin ga bai karya ba. Akwai wanda ma in fact tun jiya yake da daddare wurin nan duk bai karya ba. Ka taba ganin mota ta tafi ba mai? To ba kuɗi, ya za a yi mu tafi? Shine mun yi aiki ba kuɗi, ta ya za a yi mu tafi?
Ina nufin za ku ci gaba da zama nan har lokacin
Za mu ci gaba da zama har gobe. In ba ta yi ba, za mu ɗauki mataki mu tai da kayayyakin aina mu wuce da su gidajenmu. Su ne kawai za mu yi. Ga
A yanzu haka dai ma'aikatan hukumar zaɓe ta ƙasa reshen jihar Zamfara sun yi cirko-cirko a wata makarantar firamare da ke cikin birnin Gusau, babban birnin jihar, domin abin da suka kira yin watsi da su ko kuma yin fatali da su bayan kammala ayyukan da aka sa suna aikin zaɓen ƙananan hukumomi da ya gudana a wannan Asabar. Su dai ma'aikatan suna ƙorafi ne akan rashin kulawa da su ta hanyar ba su abinci ko kuma ruwan sha da kuma ba su dukkanin haƙoƙan da aka ce za a ba su kafin su gudanar da shi wannan aikin. Mata da maza da sauran ma'aikata, musamman jami'an tsaro dai suna nan sun yi cirko-cirko a wannan makaranta.
A inda ma'aikatan zaɓen suka lashe takobin ba inda za su je, ba kuma za su ɗaga ba, ba kuma za su ba hukumar zaɓe kayayyakin zaɓen ba, musamman akwatunan da aka jefa ƙuri'a, har sai an biya su dukkanin haƙoƙansu. A inda wasu daga cikinsu suka lashe takobin cewar lallai ilalla idan har ba haƙoƙansu suka zo hannunsu ba, to babu ko shakka za su rungumi akwatan nan zuwa gidajensu, domin ba dai za a ainihin musu sakiyar da babu ruwa ba. Ga dai abubuwan da suke bayyanawa a lokacin da muka zanta da su, da kuma ita kanta hukumar ta zaɓe ko kuma ita kanta gwamnatin jihar wadda aka yi wannan aiki a ƙarƙashinta, domin ganin shin za a biya su haƙoƙansu domin su saki waɗannan akwatuna ko kuma ba za a yi hakan ba. Lokaci kaɗai shi zai nuna haka.
Assalamu alaikum. Sunana Hajiya Talatu Lawal. Ni presiding officer ce a Mada Ward.
Na'am, Hajiya, ga shi mun same ku wannan wuri cirko-cirko da kayayyakin zaɓe, kamar menene yake faruwa?
To, a gaskiya fi sibilillahi mu ce dai kawai dai mun ga alamun ana son yaudarar mu.
Kamar yaya?
Na gode. Duk wanda ka gani nan wurin wanda ya yi applying kuma ya samu, ya zo nan ne ya baro gida ne domin ya zo ya yi aiki, a bashi ihsani ya koma gida. In ɗiya gare ka, ka tai kai lalurar ɗiyanka, in kana da wata lalura ka tai ka yi. To kuma zuwan da mun kai, sanin kowa ne a siyasa idan an ka ce ran zaɓe ka zo aiki, wa'yanga jami'an tsaro, wa'yanga masu aiki ana ɗan ba su ruwan sha. In son samu ne ma har da abinci a ɗan ba su su ci. Ƙarfe 4 da wani abu ni tashi gidana. Ni shigo nan wurin ƙarfe 6, ko kari ban yi ba. Har bisa ga haza yanzu sai da mijina ma ya kawo min abinci yanzu na ci. To amma an ka waye gari ba ruwan sha, babu abinci. Mun ƙare kuɗin da an ka ce za a ba mu na abinci, an ce dubu guda guda za a ba kowa. Well and fine. Mun yi accepting, duk da kowa ya san halin da ake ciki yanzu, ko jariri wallahi ba a iya ciyar da shi da 1,000, sun yi kaɗan. Amma mun ce mun yadda, saɓanin da yadda ake ba da 5,000 kuɗin abinci, mun jiya dubu gudan, to ina dubu gudan ba a ba mu ba. Kuma an ka zo kuɗin aikinmu, an ka dawo makin mu ga an ba mu typed form. Ma'ana form ɗin da an ka yi typing, an ka yi designing, an ka yi mai table da niyyar mu sa hannu a kira sunayenmu da ga list, kowa ya zo ya sa hannu, ya rubuta suna, ya rubuta account details. Ba wannan, sun ɗauko takarda sun ba mu, sun ce kowa ya te ya rubutu. Shin idan sun ce kowa ya te ya rubuta, na ɗaya ba a bi tsari ba, ba a bi tsarin da a rubuce a cikin takardar INEC ba. Shin kai ga naka tunani, muna haɗa hankalinmu, ba yara muke ba, ga naka tunanin wannan takardar za su yi wanda ita ba su yi. Sun yi wannan, sun yi hakan ne domin idan mun ka gama rubutawa su tahi, mu tahi gida, in mun tahi gida su zo su kwashe kayan su su yi ta tahiya. To shi a dalilin da yasa tunda mun riga mun hango in dai an kai announcing babu wanda zai ba mu kuɗin mu. Tun da dai gwamna ya ba da kuɗi, a ba mu abinmu.
Shin Hajiya, yanzu me kuke tunani?
Ka tsaya, magana mai ban kai ƙarshe ba, ka bari in kai ƙarshe. Yanzu tun da safe a ƙarfe 4 ko ruwa ba mu sha ba, sannan gwamna ya hidda kuɗi ya baya a ba mu, ba a ba mu ba. Sannan kuma bancin haka nan, yanzu ka faɗa mana gaba ɗaya mu da mun ka zo aikin ga, wallahi wani ba wai don bai hi ƙarfin wannan naira dubun abinci ba ya zo aikin ga, wani ba wai don bai hi ƙarfin kuɗin nan da an ka ce za a bashi ba, amma is part of our experience. Kowa zai zo ya yi. Idan an ka ce yau ga wata ga exercise za a yi, balle duk abin da zai ciyar da jihar ka gaba, za ka zo ka yi participating. To amma tun da mun zo mun yi participating, ya kamata a ce an daraja mu, an mutunta mu, an ba mu haƙoƙanmu. Mu abin da muke ja yanzu shine ga dai kayayyaki nan wurin, ba za mu ba da kaya mu yi releasing kaya zuwa INEC ba tare da an sallame mu ba.
Muna nan, ga mu nan mata mun haɗu. Za mu koma bakin gate mu tsaya, babu ba mu ga motar da za ta zo ta hidda kaya ba. Mace dai tana da doka, don haka nan babu namijin da ya isa ya sa mana hannu. Idan ka san kanka, kawai ka yi magana inda kuɗi suke, a yi releasing kuɗi a bamu, don gwamna ya bada kuɗi. A yi releasing kuɗi a bamu abin mu, mu san an biya mu haƙoƙan mu, sai mu yi ta tahiyar mu gida. Muna nan.
Abdulkudus Ibrahim, ni presiding officer ne. Mun
Ga ku mun tarar da ku wannan wuri zazzaune haka cirko-cirko, kamar mene yake faruwa a wannan wuri?
An turo mu, mun yi aiki. Mun gama aiki, amma mutanen namu sun zalunce mu, sun tafi da kuɗaɗen mu. An zo mun Manyan wurin mana, yan INEC mana.
Suwa kenan?
Sun ce gwamna bai ba su ko naira ba. Kawai an turo su ne da yan ballot paper, sun zo sun rarraba mana. In fact ma mun zo mun yi aikin namu, ko asalin copies in babu na ƙwarai. Sun zalunce mu, sun riƙe mu. Ga yana akwai wanda ya fito tun ƙarfe 5 wurin ga bai karya ba. Akwai wanda ma in fact tun jiya yake da daddare wurin nan duk bai karya ba. An zo an riƙe masa kuɗi. Kuma sun shige ɗakuna suna rabon nan, suna nan cikin ɗakuna sun riƙe, muna ganin sun ce mana kuɗaɗe. Kuma 10,000 gwamna, ina jin ma an ce kuɗin da aka ba da sun yi miliyan 1, amma an riƙe 10,000 goma, kuma 10,000. Imagine PDP a ce kuma 10,000 an ƙi bamu. Kuma 10,000.
Yanzu ga ku an kammala zaɓe, ga kuma ina ganin ga akwatin zaɓe nan, kowane da ƙuri'a da aka haɗa. To ya ina mafita kenan?
Ka taɓa ganin mota ta tafi ba mai? To ba kuɗi, ya za a yi mu tafi? Shine mun yi aiki ba kuɗi, ta ya za a yi mu tafi?
Ina nufin za ku ci gaba da zama nan har lokacin da
Za mu ci gaba da zama har gobe. In ba ta yi ba, za mu ɗauki mataki mu tai da kayayyakin aina mu wuce da su gidajenmu. Su ne kawai za mu yi. Ga yanan ma ila wasu daga ciki ma an hwahwara sun fara wucewa da kayayyakin su tai da haƙƙinsu inda ba a biya su ba.
To yanzu wani saƙo kuke so ku aika?
Saƙo ne abin saƙon da muke son mu aika, gwamna in ya san da wannan abu da ke faruwa, ya fito ya magana da Allah a ba da haƙƙinmu. In kuma bai sani ba, to ya ji abin da kuma in fact a ce wai only Tudun Wada su ne ake samun irin wannan matsala da su. Tudun Wada ɗai ake samun wannan matsala da su, su ɗai ke wannan zalunci. Kama daga ciyaman na.